ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna wa Allah godiya subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana juma'a ta biyu kuma sati biyu a cikin watan Ramadan. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya sanya mana albarka da dacewa a cikin waɗannan kwanaki masu daraja. ‘Yan uwa masu girma, taken darasinmu a yau, taken huɗubanmu shine wato matsayin taƙawa da kuma ikhlasi. Taƙawa da ikhlasi su ne ribar aikin da musulmi yake yi. Idan musulmi yana aiki ba samu taƙawa ba, ba samu ikhlasi ba, to mutum ba zai ci ribar abin da yake yi ba. Allah maɗaukaki subhanahu wata'ala yana cewa ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha, tsoron Allah gaskiyar tsoro, wato tsoro na haƙiƙa, tabbataccen tsoro, tsoro mai suna tsoro. Ku ji tsoron Allah cikakken tsoro. Wannan shi zai sa ku samu rayuwa, ku mutu kuna musulmai. Taƙawa, ana nufin taƙawa shine yanda kake jin tsoron Allah a fili, ya zamana kana keɓance ma haka kake jin tsoron Allah. Tsoron Allahnka ciki da waje su zama daidai wa daida. Tsoron Allahnka a gaban mutane da a bayan idon mutane ya zama daidai wa daida. Tsoron Allahnka a cikin haske ya zama daidai da tsoron Allahnka a cikin duhu. To wannan shine haqqa tuqatihi. Ya ayyuhal ladzina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi. Wannan shine ake cewa haqqa tuqatihi. Babu inda kake da bambanci a wajen tsoron Allah. Mutane sun kasu kashi-kashi wajen tsoron Allah. Akwai wanda yake yana tsoron Allah a fili, amma yake ɓanta a gefe ba mai ganinsa, to baya tsoron Allah. Zai aikata abin da Allah baya so, wanda ba zai iya aikatawa idan ana ganinsa ba, idan yana cikin jama'a ba. Akwai mutum na biyu wanda shine yana tsoron Allah, baya tsoron Allah a fili, baya tsoron Allah a ɓoye. Mutum na farko shine wanda yake tsoron Allah a fili, amma yake ɓanta yana sabon Allah. Inda za ka gan shi, ka leƙa ka gan shi a lokacin da yake ɓanta, to za ka yi mamaki. Da ba za ka ga darajar shi ba, da ba za ka gane ba za ka ƙima shi ba. Wannan shi ne ke bambanta hatta wajen karatu. Idan mutum yana sallah yana karatu wanda ake ji, sai ya karatu mai kyau, ya cika ƙa'idan karatu. Amma yana karatun da ba a ji, kamar irin raka'an nan da ba a bayyana karatu, to sai ka ji bai cika karatun ba. Kaga tsoron Allahnsa a fili ya bambanta da tsoron Allahnsa a ɓoye.
Akwai wanda idan zai yi sallah inda mutane a guri zai yi sallah mai kyau, amma yake ɓanta zai sallah shi kaɗai a cikin ɗakinsa ba zai mai kyau ba. To kaga wannan tsoron Allahnsa a fili ya bambanta da tsoron Allahnsa a ɓoye. Akwai wanda kuma gaba ɗaya ma abin da zai aikata a ɓoyen zai iya aikata a gaban jama'a don baya tsoron Allah. Duk irin shegantakar da zai yi wanda mai tsoron Allah yake ɓoyewa ba zai iya yi a gaban jama'a ba, sai ya ɓuya sannan ya aikata. To shi zai iya aikatawa ko a gaban jama'a ne. Saboda haka ko me za a faɗa ma a faɗa, don ba tsoron Allah yake ba. Zai iya fasikanci a bainar jama'a, zai iya shan giya a bainar jama'a, zai iya zina a bainar jama'a. Babu irin abun da jama'a za su masu kwarjini ya ji tsoron Allah a bainar jama'a. Na uku shine mai tsoron Allah saboda mutane, saboda mutane yake tsoron Allah. Idan mutane suna ganinsa zai bi Allah, idan mutane ba sa ganinsa ba zai bi Allah ba. Zai yi sallah saboda yana cikin mutane ne ana ganinsa, amma idan ba a ganinsa ba zai yi sallah ba. Na huɗu, akwai mai tsoron Allah wanda tsoron Allahnsa na ɓoye ya fi tsoron Allahnsa na fili. In ka gan shi a fili yana mai tsoron Allah ne, ba za ka gane takamaiman abin da yake na sabon Allah ba. To in yake ɓanta kuma yana cikin ɗakinsa ko yana inda ba a ganinsa, to tsoron Allahnsa ma ya fi kuma. Da yawa daga cikin magabata sahabbai da salafu salih haka suke, irin su sai na Umar radiyallahu anhu, an ga gansu a fili to tsoron Allahnsu a ɓoye ma ya fi na filin. Allah ya ƙara musu daraja. Sai na Umar ya taɓa ganin wani mutum yana tafiya a duduke a tattakure haka, ya ce ka saki jikinka na baka da lafiya ne? Ya ce a ina tsoron Allah ne. Ya ce ƙarshen ta munafiki ne kai, ƙarshen ta munafiki ne. Nan ganka a ɓoye akwai tsiyar da kake aikatawa, amma yanzu ka zo gaban jama'a kana tattakura, kana nan naɗewa, a ce maka akan Allahu, a ce maka anaka Allahu, ce wannan tsoron Allah munafukai ne. Ka saki jikinka, ka ji tsoron Allah da gurgudun matsayin da Allah ya baka. Wadda daga cikin waɗannan magabata akwai wanda ne sallah cikin dare ba wanda ya san ma yana sallah ɗin, sai ya keɓanta ya tafi inda ba a ganinsa sannan zai yi sallah. Ba zai ba wani, baya son kowa ya ga wannan sallar da yake yi. Akwai wanda zai yi azumi hatta matarsa ma bata san yana azumi ba, sai ya daɗe yana azumi, wallahi matarsa da suke tare ma bai san yana, bata san yana azumi ba. Ya san duk hanyar da zai bi ya ɗauki ya yi sahur bata gani ba. Ba zai wuni a gida ba, ballantana ce ga abincin rana. Lokacin da zai dawo gida, abincin da aka masa abincin dare shine abincin buɗe bakinsa, amma ba a sani ba. Akwai wanda zai shekara da shekaru yana sadaka ba a san shi yake yi ba. Na taɓa ba ku labari da Abdullahi yana gabi ne Amru ne, wanda yake ɗaukan kayan abinci yana raba ma mutane, amma ba su san shi yake ba su ba. Sai lokacin da ya rasu tukunna aka auna wannan da wannan aka gano shi ne. Masu masa wanka suka ga tabo a kafaɗan shi, waɗanda ake ba su abinci a cikin dare suka ga abinci ya yanke, sai aka ce to da wancan da wannan to ya nuna shi ne kenan. Amma babu wanda ya san yana wannan sadaka ɗin. Yan uwa masu girma, haka bayan Allah suke. Magabata a salafu salih Babu abin da suke jin tsoro illa su yi aiki a ce sun yi riya ko sun yi sum'a. Saboda haka mu gyara tafiyarmu. Rayuwar da muke a yau akwai buƙatan waiwaye, saboda kusan a yau in ba Allah ne tsare ba, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kusan komi namu wanda muka yi ba a gani ba ma sai mun fito mun faɗa. Wanda za mu yi muna so a gani, mutum ya sa a ɗauke shi kyamara a lokacin da yake raba sadaka, mutum ya sa a ɗauke shi lokacin da yake ɗawafi, mutum ya sa a ɗauke shi lokacin da yake sallar dare da makamantan irin waɗannan abubuwa. Saboda haka yan uwa, ya kamata mu koyi yanda ake taƙawa, mu koyi yanda ake yin taƙawa, domin taƙawa babban ginshiƙi ne a cikin addinin Musulunci. Duk wanda yake bayi da taƙawa, ko me za ka yi kana so mutane su gane kai ka iya, ko kai ka saba, ko kai ne mai wadata, ko kai ne mai yi, to wannan hakika akwai matsala. Wajibi ne ya zamanto yadda za ka ji tsoron Allah a ɓoye, ya zamanto kana jin tsoron Allah a fili. Idan tsoron Allahnka a fili ya fi na ɓoye, to wannan matsayin da Allah ya baka kenan. Amma ya kare zamanto baka tsoron Allah a fili, baka tsoron Allah a ɓoye, baka tattalin yadda ake samun tsoron Allah, to wannan yana da haɗari a ce kai maganar tsoron Allah ma gaba ɗaya ma baka sa shi wato a cikin lissafi ba. Yan uwa masu girma, akwai tsoron Allah da ake so ka yi a cikin mu'amala, a cikin harkokinka. Ka duba a lokacin sai na Umar radiyallahu anhu yana rangadi, yana zagaya garin Madina, ya biyo ta wani kofin gida, sai ya ji uwa tana gaya ma yarta budurwa, nonon nan ki ƙara masa ruwa. Sai ya ce, haba inna, ai an mun yi haka ai ba mu yi daidai ba. Ta ce, to ai shi khalifa ɗin da ya matsa ai baya ganin mu ai. Ta ce idan khalifa baya ganin mu, ubangijin khalifa yana ganin mu. Ashe khalifan ma shi ma ya ji su. Saboda haka sai maki a kofan gidan. Washe gari da safe sa a duba masa wani gida ne wanda ya wannan maki ɗin. Sai aka gano gidan, ya sa aka kira wannan budurwa ɗin, ya sa ɗansa ya aure ta. Ya ce, kai Allah ya sa ka dace da mace, Allah ya sa ka dace da mace. To kun ga tsoron Allah wato ko ina ka yi shi, ba sai ana ganin ka ba, ba sai an san ka yi ba. Komi za ka yi, ka yi ƙoƙari ya zama Allah shi ne ya san wato shi kake tsoro. Idan aka baka wata amana na tsaron wani shago, to ka ji tsoron Allah. Kada ka lura da mai shagon baya nan, ya barka a cikin shagon, ka ɗabi wasu abubuwa ka ɓoye. Kar ka yi wannan. Karka a baka amanan wani kamfani ka dinga ɗiban dukiyar jama'a kana ɓoyewa, kana karkatar da wasu abubuwa da tunanin masu kamfanin, masu jarin ba sa ganinka. Gwamnati ya zama na cewa kana amfani da ofishinka kana fitar da kuɗaɗe waɗanda suke ba halaliyanka ba. Ka san inda za ka ƙara zero a kan zero, ka fitar da maƙudan kuɗi. Kai a tunaninka gwamnati bata ganka ba, halin ka dinga tunanin ubangijin waɗannan talakawa ɗin Da ka kwashe musu kuɗi suna ganin ka. Yan uwa masu girma, ana son ka ji tsoron Allah a cikin ayyuka na ibada, ka ji tsoron Allah a cikin ayyuka na mu'amala. To idan ka yi haka, to wannan za ka samu dacewa da kyakkyawar zuciya da kuma kyakkyawan ƙarshe. Wannan yasa Ubangiji Subhanahu wata'ala ya ce mu yi azumi, sai ce azumi za mu koyi tsoron Allah. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. A cikin ibadoji akwai ibadar da ya kamata ku koyi tsoron Allah a kanta. Allah sai ce ita ce azumi. La'allakum tattaqun, za ku koyi yanda ake tsoron Allah a cikin azumi. Domin mai azumi shine yanda yake tsoron Allah a cikin mutane, haka ke tsoron Allah a bayan mutane. Wannan ba inda za ka samu wannan sai akan mai azumi. Mai azumi yana cikin mutane ba zai ci ba, ba zai sha ba. Mai azumi duk irin wahalar da yake sha, ya shiga ɗakinsa, wallahi sai dai nemi guri ya kwanta, ya nemi fanka ta masa fifita, ya nemi mafici ya masa fifita, ya ɗabi ruwan sanyi ya zuba a jikinsa, amma wallahi ba zai sha ba. Saboda haka mai azumi cikakken mai tsoron Allah ne. Shi sa Allah subhanahu wa ta'ala ce za ku koyi tsoron Allah daga azumi. Idan kuka yi azumi, to wannan tsoron Allah da kuka samu zai sa akan komi ma sai ku samu tsoron Allah. Yanda kuke a cikin mutane, haka kuke a bayan idon mutane. Yanda kuke a cikin sarari, haka kuke a cikin duhu. Zai wahala ga mai azumi ya je ya keɓanta, ya sha ruwa, kuma ya fito cikin jama'a ya ce yana azumi. Saboda haka Allah ya ce mu koyi tsoron Allah daga azumi. Shi sa wato Abu Umama Albahili radiyallahu anhu, a shi sa a cikin hadithin Abu Huraira, Allah ya dada shi, Ubangiji maɗaukaki subhanahu ta'ala yana cewa kullu amali Ibnu adama lahu illa siyam. Dukkan aikin ɗan adam nashi ne sai azumi. Sai ce azumi fa innahu li, Allah ya ce azumi nawa ne. Kun gani? Azumi nawa ne. Saboda azumi ne aka yi cikakken abin da Allah yake so, shine a yi abu ba don wani ya gani ba, a yi abu a fili da a ɓoye su zama daidai wa daida. An ban da azumi ba ibadar da za ka ɗaga ka samar da wannan. Idan aka tambaye ka wace ibada ce musulmi yake yin ta, yanda yake a cikin mutane da yanda yake shi kaɗai haka yake yin ta, babu bambanci, sai ka ce babu wata illa mai azumi. Ita ce kake da garantin ko rantsuwa ne za ka yi ka ce haka musulmi yake. Amma sauran ibadoji akwai matsaloli. Shi sa Abu Umama Albahili, sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya tambaye shi, nuna min wani aiki da zan riƙa yi wanda zai saurin shigar da ni aljanna. Sai ce ya Aba Umama, to ka riƙa yin azumi. Ba ibada mai saurin shigar da mutum aljanna irin azumi. To kun ga matsayin azumi, kuma kun ji matsayin da ya sa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mu yi azumi, kuma kun ji abin da ake so mu samu a azumi shine wato takawa. Takawa ɗinmu ta zama ta ɗauka daga nan ta ɗora, ta ɗora. Amma idan ka ɗauki ibada irin ta sallah, to za ka ga akwai abubuwa da dama a ciki.
Kafin mu shiga cikin misalai na ayyukan da azumi ba to ba samu matsayi irin na azumi ba, to za mu ga sauran ibadojin haka suke. Idan muka ɗauki sallah, sallah ana riya a cikinta. Allah maɗaukaki yana faɗin sallah munafukai, ya ce wa iza qamu ila salati qamu kusala yura'una nasa. Kaga wannan ya nuna akwai mutanen da suke riya a cikin sallah, Allah ka tsare mu. Akwai wanda in ya ga ana kallon sa ana sauraron shi, to irin tsarin kira'ar da zai yi daban, saboda ya sanar da mutane fa ni fa ba na wasa ba ne. Ya yi wannan kira'a, ya yi wancan kira'a, manufar ita ce kawai don ya burge mutane. Allah ka tsare mu. Wannan shine ake cewa as-sum'a, kai wani abu don kunnuwan mutane su yabe ka, ko ka zo ka zuba larabci, ka zuba balaga, ka shiga nan ka shiga can, domin a ce kai wannan malamin ko balarabe bai kashi larabci ba. To aikin naka ka bar shi a wannan gurin. Saboda haka ana samun riya a cikin sallah, ana samun sum'a a cikin sallah. Ana samun riya a cikin sallah ne don wani in a gaban mutane zai sallah zai yi ta a cikin nutsuwa, ruku'u mai kyau, sujada mai kyau. Amma yake ɓanta gefe ɗaya, in ka ga irin sallar da zai yi, za ka ce ba shi ba ne wancan, ba shi ba ne wancan. To kaga an samu riya, an samu sum'a, Allah ya tsare. A aikin hajji ana samun riya. Akwai wanda zai je aikin hajji, dama tun kafin a tafi aikin hajjin ma, daman shi ba aikin Allah ne a gaban shi ba, shi dama ce ta samu wanda zai je samo suna. Saboda haka ya dawo a ce masa Alhaji. To wannan sunan saboda shi je aikin haji. Idan ya dawo, duk wanda bai ce Alhaji ba fa, to maƙiyinsa ne, mai hasada ne. Shi sa wani in ya je ma sai ya sa haƙori, saboda irin masu kuskure da ba za su ce masa Alhaji ba, ko irin waɗanda ba san shi Alhaji ba ne. Da an ce Malam Yusufu sai ce sai dan karkata baki, sai ga wannan haƙorin, sai a ce sorry, Alhaji Yusuf. To kaga to ya ga ta an biya shi kenan. In ba sai masa Alhaji ba, to shi ba a biya shi ba. Shi sa an baka gan san Alhaji ba ne ya je, to ga haƙori a nuna maka, a nuna maka fa an je an yi ɗawafi. To kaga riya tana shiga cikin aikin haji, riya tana shiga cikin umara. Akwai masu matsa makansu duk shekara sai sun je umara don a san su isassu ne, sun isa. Musulunci yana da bukatu iri-iri. Zuwa umara duk shekara ba laifi ba ne, amma akwai bukatu waɗanda idan ka yi su za ka fi samun lada fiye da na umara ɗin. Akwai maganan ciyarwa, akwai marasa lafiya, akwai masu buƙata, akwai waɗanda suke da larurori iri-iri, an kasa samun yadda za a taimaka musu. Inda za ka dunkule wannan kuɗin ka warware ta matsalan ƙwaya ɗaya, to sai ka samu ladan umara sama da guda 100. To amma tunda ya zama yayi, to duk shekara kada ce arzikinka ya yi ƙasa. Akwai wanda duk shekara sai sun je wato a kesere ni a cikinsa. Haka a wajen sadaka, akwai sadakar da take akwai riya a ciki, akwai sadakar da kuma ake yin ta babu riya. Dama ita sadaka ibada ce ta fili, kamar yadda sallah take ibada ta fili, to sadaka ibada ce ta fili. Akwai lokacin da ake son ka ɓoye sadaka, akwai lokacin da ake son ka bayyana sadaka. Idan za ka bayyana sadaka, Don mutane su gani su yi koyi, to ƙarin lada ma za ka samu. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya yi kira da a kawo sadaka, ana kawa kaɗan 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 kaɗan, wani ji kawo ƙaton kwandon dabino. Annabi su sama ya ce wanda ya zaburar da mutane akan aikin alkhairi suka gani suka zabura, Allah zai ba shi ladan dukkan waɗanda suka zabura bayan nashi ladan. To ana son a irin wannan ka zaburar da mutane. To wannan ko ka ɗora social media ko kana yawo da kyamara ana ɗaukan ka ana ganin abin da kake yi don ka zaburar da mutane, kana da kyakkyawan niyya, wannan ba laifi ba ne. Amma kai sadaka domin a ce kaza ne, to wannan za ka rasa ladanka. Akwai waɗanda za ka musu sadaka, ba za ka yi sadaka a gaban mutane ba, kaman malamai, kaman dattawa wanda yake ganin girmansu, wanda kana kasan suna da kima da girma a sama da kai. To waɗannan ba a ɗaukan sadaka a miƙa musu a hannu, sai dai a je inda suke a ajiye. Iyayenmu za mu gani an zo sadaka gaban malami, ba za ma ɗauka ba shi hannunsa ba, buzu za a ɗaga sai a ajiye, albashin an fita ya ɗauka. Ko an zo gaban iyaye ba za a ce baba ga wannan ba, a'a, wannan ma ya zama kaskanci, sai a ajiye a gaban baba a ƙarƙashin ka darduma ko da ƙarƙashin buzu. In ya gaba ya ɗaga shi ya duba ya ce Allah sanya albarka. To a dinga lura da wannan a wajen sadaka, ba ko ake ɗaukan sadaka a danƙa masa a hannu a ko ina a bashi ba. A dinga lura da wane ne ya kamata a ɓoye sadaka in za a bashi, wane ne ya kamata a bayyana sadaka domin a zaburar da wasu. Ana samun riya a karatun Alkur'ani. Da yawa mutum sai ka ga yana cikin jama'a sai ya ɗauko Ƙur'ani sai ya kama karantawa yana ɗaga murya don mutane su ji san ya iya karatu. Wannan haramun ne. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce idan kuna tare za ku yi karatu ba mai ɗaga murya, kowa ya yi da muryan da zai ji yadda kansa kawai, tunda ba kai kaɗai ba ne a wuri. Yanzu lokacin Ramadana ana samun waɗannan kurakurai a masallatai, musamman masallatan da ba tsaya an karantar da mutane ba, masallatan da ba a nuna mutane ana daɗewa ana irin wannan karatun. Yanzu ba fariya ba na masallacin ka zo ko ka samu mutum 50 suna zaune suna karatu, zai wahala ka ji wani ya ɗaga murya, saboda ana ta karantarwa ana ta maimaitawa. Amma da yawa masallatai za ka samu mutane wannan karatunsa na shiga cikin na wancan, wancan nasa na shiga cikin na wancan. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya hana. Ka zauna ka rufe bakinka, ka motsa bakinka, kana jiyar da kanka. Kar ka yadda ka sautinka ya tsallaka ga maƙocinka, sautinka ya tsaya a iya naka karatun. Muna fatan za a gyara. Akwai riya tana shigowa cikin jihadi, domin idan kun tuna za ku ga akwai wanda suke jihadi, kai kana ganin saboda Allah suke yi, alhalin niyyar su ashe ba saboda Allah ba ne. Za ga ran tashin alkiyama an ambace su daga cikin waɗanda ake gwajin wuta da su, gwajin wuta da su. Masu yin karatu don su burge ba saboda Allah ba, da su ake gwajin wuta. Masu yin jihadi ba saboda Allah ba, da su ake gwajin wuta. Saboda haka masu yin a sadaka ne ko wanne na uku ne jihadi, a sadaka ce ko ba saboda Allah ba, da su ake gwajin wuta. Saboda haka in wa mu kiyayi abin da yake zai zama babu taƙawa a ciki, babu wato daidaita a sirri da kuma bayyane. Akwai riba mai yawa a cikin taƙawa. Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana cewa wa man yattaqillaha yaj'al lahu makharajan wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Wannan aya ba karamar aya bace, duk da Alqur'ani babu karamar aya, wato aya ce take ɗauke da sako mai girma jama'a. Idan ka ji tsoron Allah, Wallahi Allah zai kawo maka mafita kuma zai maka arziki. Idan aka baka tsaron shago, aka ce ga amana, wallahi ka riƙe wannan amanar, to za ka ga ɗaukakan da Allah zai maka. Amma kana dabara ka ɗauki wannan ka ɓoye, ka ɓoye nan, ka ɓoye nan, to ka karya kanka da kanka. Wannan abin da kake ɓoyewa ba zai maka arziki ba. Za ka iya tarawa ka gan shi da yawa, amma wallahi ba zai maka rufin asiri ba. Wallahi ba zai ma rufin asiri ba. An baka jagorancin wani kamfani, kana amfani da damar da ka samu, ka san yadda kake kana fitar da kuɗi, kuɗin da ba halaliyarka ba, kana ganin suna taruwa, kana wadatuwa da su. Wallahi akwai ranar ƙin dillanci. Sai ka gama dabararka gaba ɗaya, sai Allah ya bullo maka ta wata hanyar da baka sani ba. Wa yamkuruna wa yamkurullah wallahu khairul makirin. Allah is the best planner. Kai ba kana dabara ba, to wallahi ka gama dabara ka gaba ɗaya. An baka amanar dukiyar gwamnati, ka haɗa zo kana cutan talakawa, kana wadatar da kanka, su kuma suna ta wahala, suna ta mutuwa a cikin yunwa. Inda ya kamata su huta babu hutu, inda ya kamata su hau hanya mai kyau babu hanya mai kyau, inda ya kamata su samu magani a asibiti babu magani. Dukkan kwashe kuɗin ko rabe a tsakaninku. To wallahi ba kana ganin ka tara dukiya ba, ka yi gidaje, ka yi motoci, ka yi kamfanoni, ka yi kadarori, wa yamkuruna wa yamkurullah wallahu khairul makirin. Sai ka gama kakaf, ka yi ritaya, kana ganin huta za ka yi, sai Allah kunno maka wani bakin cikin da har ka mutu ba za ka rabu da shi ba. Ko Allah ya cusa maka lalacewan 'ya'yan da ka tara kuɗin saboda su, ba saboda 'ya'ya ka tara ba, to sai su lalace, zo suna fatan ka mutu, wallahi su lalace, fala saddaka wala sallah, suna fatan ka mutu. Suna ganin babansu ya tara dukiya, suna maka fariya, baka yi saka sa su ba, baka yi saka hana su ba, ka zo kana bakin ciki. Allah ya zo ɗora maka wani ciwo, ka yi ta fama da shi, ka je nan asibitin a ce ba za a iya ba, ka dai can a ce ba za a iya ba. Wallahi inda ka riƙe amana da Allah ya baka, ka gama aikinka, aka sallame ka da abin da yake haƙƙinka ne, Allah sai ya tsare maka mutuncin 'ya'yanka, ya tsare maka mutuncin iyalanka. Ba za ka rasa ɗan gidan da za ka zauna da ɗan sana'a da kake yi, ka yi rayuwarka, ka ƙare lafiya, ka mutu lafiya ba. To shine Allah yake faɗa a cikin suratul Arafi aya ta 96, ka karanta za ka ga wato ƙari da abin da Allah ya faɗa akan wannan. Da mutane sun riƙe amana, sun yi taƙawa, da wallahi kowa sai ya ji daɗi, kowa sai ya ji daɗi, kowa haƙƙinsa zai je gare shi. Me kuke tsammani yanzu da a ce duk ma'aikatan ƙasar nan babu mai satar gwamnati, da za mu zama na haka? NEPA za ta gagare mu? Ruwa zai gagare mu? Za mu dinga zintan abinci a bola muna ci? Wallahi yau akwai 'yan Najeriya da suke ɗiban abinci a bola suna ci, wallahi tallahi. Kuma Allah ya rubuta musu arziki a ƙasarsu, amma wasu sun kwashe. Wani ya kwashe haƙƙin mutum 100 ya zuba aljunsa, wani ya kwashi haƙƙin mutum miliyan ya zuba aljunsa, wani ya kwashi na biliyoyi. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, la hawla wala quwwata illa billah. Abu na biyu na ƙarshe shine magana akan batun ikhlasi. Ikhlasi shine yin abu domin Allah. Domin za ka iya yin abu a gaban jama'a ka bambanta shi da na ɓoye, amma a yanda ka yi shi a bayyane a ɓoye ma haka, amma a wayi gari wajen ikhlasi kuma ba a samu kyakkyawan niyya ba. Shi sa Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu dina. Yanzu kaga an ce kai sallah a cikin jama'a, kuma an ce za ka yi limanci ka yi karatu mai kyau. To kaga yanzu a nan Allah kaɗai shine zai san cewa ka yi karatun saboda shi ne ko ka yi saboda mutane. Daga kai, daga Allah sai kai, ku biyu ne kawai za ku yi jojin akan karatunka. Balil insanu ala nafsihi basira. Wallahi daga kai sai Allah. Duk masu sauraron ka kana musu kira'a ba za su san cewa saboda Allah kake ko ba saboda Allah ba, amma kai ka sani ko baka sani ba? Eh, an ba saboda Allah kake ba, saboda mutane kake yi, ka sani ko baka sani ba? Ka sani. Ana so kai sadaka gaban mutane don ka zaburar da mutane. Idan kai sadaka gaban mutane, idan a zuciyarka saboda Allah kake yi, ka sani ko baka sani ba? Eh, ka sani. Idan saboda mutane su gani su yaba maka ne, ka sani ko baka sani ba? To wannan shine bambanci tsakanin attaqawa da kuma al-ikhlas. Sharuɗan karɓan aiki guda uku ne a musulunci. Ba a baka ladan aikinka sai ka cika ƙa'ida uku. Na farko, sai ka nemi waye sa ka. In ba Allah da manzonsa ne suka saka ba, ya zama aikin banza. Na biyu, sai ka koyi yadda ake yi. Idan ka yi da ka da cikin jahilci, aikin manzan Allah ba zai karɓa ba. Na uku, sai ka kyautata niyyarka, ka yi saboda Allah. An ba saboda Allah kai ba, ko Allah ne ya ce a yi, komin iyawarka ko ka fi kowa iyawa, an ba ka yi saboda Allah ba, aikin ya tashi gaba ɗaya tutar babu. Saboda haka 'yan uwa, mu yi ƙoƙari mu kyautata aikinmu, mu yi ƙoƙari mu yi abin da zai taimake mu, kar mu zo muna ta wahalar banza. Shi sa cikin suratul anami aya ta 163 Allah ke ce, Annabi sallallahu alaihi wasallam, qul, ka ce, inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamina la sharika lah. Ka ce sallata za ta zama tsagoranta saboda Allah. Ba zan yi sallar da wani in ja wani a ciki, ina son wani ya gani ko wani ya ji ba. Ka ce sadaka ta za ta zama saboda Allah. Ba zan yi wata sadaka domin wani ya gani ya ce wani abu ba. Kana son kowa ya gani irin ragon da ka ɗaura ka sayo kafin ka yanka, kafin ka yanka kowa sai ya gani yana girgiza, ce kai, wannan mutum ya kashe kuɗi. Ka san inda na so ragon nan kuwa? Allah ya kiyaye. Sai ya ce wa mahayaya, da rayuwata. Rayuwarka gaba ɗaya ka yi ta saboda Allah, ka yi ta kan tsarin Allah. Sannan sai ya ce wa mamati, mutuwarka ta zama akan hanyar Allah, mutuwarka ta zama irin wanda Allah yake so. Kar ka kashe kanka, kar ka sha wata guba, kar ka yi ganganci da rayuwarka a ce ka mutu ta hanyar ganganci. To kar ka yadda mutuwa ta same ka ta wannan hanya. Kada mutuwa ta same ka ta hanyar ka kashe kanka. Kada mutuwa ta same ka ta hanyar ganganci. Wani gida ya kusan faɗuwa, a ce ba ka je ka zauna a ciki. Ai an ce dan gini ya faɗi akan mutum ya yi shahada. To kai ba mutuwar shahada kai ba, ka san mutuwan ganganci kai. Saboda haka duk abin da ya shafi ganganci ba kai ba shi, ba kai ba shi. Sai ce duk waɗannan abubuwa ka yi su saboda Allah, kar ka haɗa kowa da Allah. Wa bidhalika umirtu, wannan shine aka umurce ni da shi. Annabi ce da kuma ina gaya muku wannan, sallar ka ta zama saboda Allah, kar ka nemi lada a gurin kowa, kar ka nemi lada gurin kowa. Sadakarka kai saboda Allah, rayuwarka ka yi saboda Allah, duk abin da za ka yi saboda Allah, siyar da iyalinka, taimakon a tufafin da za ka musu, wane ne, duk abin da za ka ma 'yan uwa saboda Allah, saboda Allah. Ba dan uwan da yake gaishe ka shi ka bashi, wanda baya gaishe ka ka bashi, ka hana shi ba. A'a, tunda Allah ne ce ka yi zumunci, ka yi kawai saboda Allah. Tun kai wannan ka tsira. Allah ba da hoki ya taimake mu, mu samu takawa, mu samu ikhlasi.